HL Dandalin Hausa Labarai, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakara. Ku danna mana subscribe, danna mana alaman ƙararrawa kamar haka.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa Labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakara. Kamar yadda kake gani akan wannan thumbnail namu, wannan da ake kira Dino Melaye, wato dan jihar Kogi, wato defender na PDP party a presidential election, kuma former senator, da shi da wannan mawaki, shahararren mawaƙin nan da ake kira Rarara, wadda ya kasance mazaunin Kano, dan jihar Katsina. To akwai wata ɗan takaddama da take faruwa wanda mutane suke cece kuce dangane da Rarara da kuma shi Dino Melaye. Dino Melaye ya yi furuci dangane da Rarara, ya san cewa da Rarara mawaki ne na siyasa wadda yake yin habaici da iya fikira ta salon yadda yake aibata mutane dangane da waƙoƙinsa. To Dino Melaye da ya yi magana akan shi Rarara, wato ya kiyaye kalamansa dangane da Dino Melaye. To mutane dai sun yi ta cece kuce, amma DHL tashar mu mai albarka mun yi tattaki, mun yi kuma bincike dangane da abubuwan da suke faruwa. Mun ji cewa Dino Melaye ya yi magana cewa ya ce a hir Rarara ya kiyaye sa dangane da irin waƙoƙi da yake yi wa manya, yake musu ɓatanci dangane da abubuwan da suke faruwa a siyasa. To ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato Hausa DHL, tashar mu dandalin Hausa Labarai, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai, domin ganin yadda Rarara yake yin waƙoƙi dangane da abubuwan da suke faruwa a cikin jihar Kano da kuma siyasar Najeriya ga baki ɗaya, wanda Rarara wajen waƙoƙi yake taka muhimman rawa dangane da abubuwan da suke faruwa a dangane na siyasa. Rarara dai, kuma yadda kuka sani, ya kasance mutum ne mai fikira, mai sanin salo, yadda yake salon waƙarsa ya aibata mutum sannan ya yabi wanda yake so a cikin siyasa. To Dino Melaye ya ce a hirɗin Rarara ya kiyaye shi dangane da irin waƙoƙinsa da yake yi, yana jira Rarara ya yi mai waƙa ta iya buga shi a kotu ko kuma ya ɗau mataki, wanda a yanzu dai mun san cewa jam'iyyar PDP wadda shi Dino Melaye ta ake takama da ita ba ta da komi wanwar a ƙasar nan gabaki ɗaya. Bari mu ce ya taka wani kulli, shi yasa yake wannan furuci. Rarara kuma ya kasance mawaƙi ne na siyasa wanda baya aibata sunan, baya kiran sunan mutum, amma yakan yi habaici, yakan yi wasu irin fikira da wani salo wadda yake aibata mutum ko kuma ya yabe shi. To a wata majiya kuma, mu da yake DHL ko yaushe muna yin balancing, wato muna yin daidaito tsakanin labaru da muke ji, mun ji cewa shi Dino Melaye kuma abin da ya sa ya wannan furuci, ya yi furuci ne domin shi Rarara ya yi masa waƙa domin duniyar siyasa ta san shi, a san waye ne Dino Melaye. Saboda a taƙaice, duk wanda Rarara ya yi wa waƙa ko ya aibata shi ko kuma ya faɗi wani abu na aibu a kansa a siyasar Najeriya ga baki ɗaya, duniya ta kan fito ta san shi ga baki ɗaya. To ba a taɓa jin Rarara ya yi wani magana ma dangane abin da ya kama daga Kogi State, wato jihar shi Dino Melaye, da kuma wasu sassa irin nasu na can gefe, baya ma ta su baki ɗaya, daga presidential election sai kuma abin da ya kama abubuwan da suke faruwa gubernatorial election na Kano, Kaduna da sauran jihohi kamar Katsina, inda nan ne garinsa. To Rarara dai an san dai yana ɗaurin gindi dangane da shugaba Ganduje, wato gwamnan jihar Kano, da shi Muhammadu Buhari, kamar yadda kuke gani a wannan hoto namu. To Rarara dai bai ce komi ba, amma dai ga abin da shi Dino Melaye yake faɗa: a hirrarara ya kiyaye shi. Mai sauraro, kana sauraron wannan labaru daga wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Domin samun cikakken bidiyo na wadda Dino Melaye ya yi magana, ya kamata ka biyo mu a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa, wadda shi zai ba mu ƙarfin gwiwar sa muku fina-finai ko kuma in ce bidiyo na labaru, abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu Najeriya dangane da siyasa da dukkanin abubuwa da suke faruwa. Kada ka manta da sunan channel din namu DHL. Ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alaman ƙararrawa. Mu naku ne.